من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم يا مسلمين. Muna cikin suratul Tatfif, aya ta 14, inda malam ya karanta. Allah ya ce kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Allah ya ce a'a, yayi tsatsa a cikin zukatan mutane laifuffukan da suke yi, wadda hata kai ma ba za su iya bari ba. Rana bi ma'ana yayi tsatsa, wato ya zanto laifi ya zama jiki a jikin mutum wadda ba zai iya yi ba. To wadda ya kai haka ya halaka. Wadda kafurci ya samu guri ya zauna, kamar yadda tsatsa in ya samu ƙarfe yakan shiga jikinsa, kafin ya fita akwai wahala. To haka nan wanda kafurci ya shiga cikinsa, ko munafurci ya shiga zuciyarsa, ko shirka ta shiga zuciyarsa, ko bid'a ta shiga zuciyarsa, yadda ba ma zai iya bari ba, to wannan ya halaka kuma. Allah raba mu da kafurci da shirka da bid'a da sauran laifuka na sabo wanda suka yi katutu a jikin mutum, wanda har ya ga cewa shi ka ba zai iya bari ba ma, to wannan ya halaka. Kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksubu. Allah ya ce a'a, wa'azin da kake musu manzo Allah suka ki bari, dalilin sa laifin ya shiga zuciyarsu, ya zauna ya zama kamar tsatsa a jikin ƙarfe, wanda raba su yana yin wahala. An fahimci wannan? To Allah ya tsare mu. Na'am.
كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. ثم إنهم لصالو الجحيم. ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون.
Allah ya ce kalla a'aha innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun. Ay mahjubuna an rahmatillahi, mahjubuna anil janna, mahjubuna an rahmatillahi. Allah ce ranan kafirai da masu laifi za a sha makance su, suna da shamaki, ba su ba rahaman Allah. Allah ba zai musu kallo na rahama ba, ba kuma zai tsarkake su daga laifinsu ba. Kamar da manzo Allah ya ce mutane uku Allah ba zai yi magana da su ba, ba zai tsarkake su ba, ba zai musu kallo na rahama ba, suna da kuma azaba mai raɗaɗi. Wadda manzo Allah ya fara irgawa ya ce almusbilu idara, wadda ya sake suturarsa ta wuce idan sawu. Allah ba zai yi magana da shi ba, ba zai tsarkake shi ba, ba dai masa kallo na rahama ba, kuma yana da azaba mai raɗaɗi ran tashin kiyama, mai sake suturarsa. Saboda ka kai bawan Allah, muna maka nasiha ka ji tsoron Allah. Me za ka samu a jikin sake sutura? Me za ka samu? Me za ka amfana da shi? Amma gargaɗi da wuta baka ji ba, to da me za maka gargaɗi? Da me za maka gargaɗi kuma? Ba wata azaba bayan wuta. Sai yasa manzo Allah ya hana yin azaba da wuta a duniya, an hana. Ba azaba da wuta, an hana. Saboda nan daga cikin wanda Allah ba zai magana da su ba, Allah ba zai kalle su ba, bayan kafirai, bayan mushrikai, to akwai masu sake suturansu.
Musulmi masu sake sutura ya wuce idan sawu. Amma abin bakin ciki yanzu gashi na waɗansu malamai suna ta tawili, musamman 'yan izalan Jos suna ta tawili, suke a wai sai mai girman kai ne. To a ɗauka ma haka ne. Shin ƙin bin umarnin manzon Allah me shi? Girman kai. Girman kai ne. Don ka duba ta'arifi da definition na girman kai, manala ce alkibaru huwa batsarul haqqi wa gamtin nas, shine ƙin gaskiya da kuma walakanta mutane. Don duk mutakabira ka samu yana walakanta mutane, duk mai girman kai da ka samu kuma yana ƙin gaskiya. To a ce maka manzo Allah ya hana abu ka ƙi bari, ta yi ka ƙi gaskiya. Ƙin gaskiya kuma menene shi? Girman kai ne. Aka guji tsoron Allah. Mai risala wadda littafin fiqihu ne, gidan kowa a kai shi a ƙasar nan, gidan kowa, gidan 'yan ɗariƙu akwai shi, gidan 'yan gargajiya akwai shi, gidan 'yan ƙungiya akwai shi, kowa ya da littafi. Kai ana ganin ma ba wani littafi a malikiyance wadda kai risala ta Abu Zaid al-Qairawani daɗewa a duniya, don ya wuce shekarar 1000. Tsakaninsa da Malik babu nisa. Ma mai muktasar, kafin mai muktasar ma Imam da ya wuce shekara 600 da mutuwa, amma mai risala kusa yake. To a cikin littafin ya kawo yake cewa ɗage sutura shine tsoron Allah, kuma shi yafi tsafta ga suturanka kar ya ja ƙasa, ka ce za ka zo ka yi sallah da shi. Amma gashi kuma su suna tutiya da malikiya, sun zo sun saba. Imam Malik bai taɓa sake suturansa ya wuce idan sawu ba, bai taɓa ba, bai taɓa ba wallahi. Suturansa rabin ƙwanji ne, ka karanta tarihinsa ka ji. Imam Malik malamin sunna ne, mai tsoron Allah ne. Amma sun zo sun fake da bayan suna barna, suna barna. Wallahi barna suke da sunan Imam Malik, komai su dangana masa, wani abu ma ya barranta. Wallahi Imam Malik abubuwa da yawa ya barranta. Haka ku ji tsoron Allah, kada ran tashin kiyama ku tashi kuna ja in ja da Imam Malik a gaban Allah, ya ce ba shi ba ku, abun da kuke dangana masa shi ya barranta, shi mai bin sunna ne. Kaga an bar ku a ruwa kuma, an bar ku a ruwa. Allah ka tsare mu, Allah ka raba mu da son zuciya. Summa innahum lasalul jahim. Bayan Allah ya ki magana da su, ya ki tsarkake su, to me ya saura? Sai wutan jahannama, sai wutan jahim. Innahum lasalul jahim, lalle ya shiga wutan jahim. Allah ka raba mu da ita, Allah ka raba mu da ita, kowace irin wuta. Summa yuqalu hadha alladhi kuntum bihi tukazzibun. Sai a ce makafirai, wutar da kuke karyatawa a duniya, an ce muku akwai wuta, wace kai waye je gani, tatsuniya ne, hira ce. To yanzu ga ta nan kiri-kiri. In an gaya musu a duniya ce sihiri ne, to ranar Allah ya ce afa sihirun haza? Yawa karanta mana.
أفسحر هذا أم أنتم لا تصبرون؟
La tubsirun.
أفسحر هذا أم أنتم لا تبصرون؟
Ƙara gaba kaɗan.
اصلوها فاصبروا أو لا تصبروا سواء عليكم إنما تجزون ما كنتم تعملون.
Yawa, aw la tasbiru. Na'am. Jazakallahu khairan. Ran tashin kiyama za a ce musu ga wuta, za a ce musu a fasihirun haza? A duniya an ce muku akwai wuta jahannama, ku ce a sihiri ne. To yanzu wannan ma sihiri ne? Wannan ma sihiri ce, ga ta kirikiri kuma hucinta ma yana taba su. Shin wannan sihiri ne? Sai Allah ce to islauha, ku shiga, ku shiga, ko ba ku shiga. Inna ma tujzauna ma kuntum ta'malu. Wutan da za a saka ku sakamakon aikin ku ne, ba zaluncin ku akai ba. Allah ba zalunci. Wala yazlimu rabbuka ahada. Allah ba zalunci. Duk wanda kaga ya shiga wuta, wallahi aikin sa ya kai shi. Allah mai tausayi ne, mai jin kai ne, bai son yayi wa bawa azaba sai in bawan shi ya zabi azabar da kansa. Allah ka ji kanmu, Allah ka gafarta mana.
كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين.
Ci gaba.
وما أدراك ما عليون. كتاب مرقوم.
Yawwa. Yayi. In ba ku manta ba, a karatun da ya wuce can mun yi maganan fayil na mujurumai kafirai, cewa an yi shi laifuka an yi serially. Number one up to in ma miliyan ne, in ma menene, duk laifin da kai a duniya yana da nambansa daban. Dan tashin kiyama kawai sai a ce ikira kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasib.
اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
Ci gaba.
من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فإنما يضل عليها، ولا تزر وازرة وزر أخرى، وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Nama ya tafi li nafsi. Na'am. Ta na ba Jayyid, jayyid. Ranar da za a ce karanta littafinka da kanka, ka yi saka yau kanka hisabi. Daga cikin rahaman Allah bai wa kowa azaba sai an aika masa mai gargaɗi. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Sai sa da mutum zai rayu a wata ƙasa ko a wata nahiya ta duniya, ya rayu har ya mutu bai da labarin wani annabi da aka aiko, to ba zai je wuta ba, aljanna zai tafi. Saboda me? Labari bai ishe shi ba, ba masa tabligi ba. Wa ma kunna mu'azzibina ta nab'asa rasul. Bai da labari, bai san an aiko wani annabi ba, balle a ce ya kafurce masa. Amma wanda sako ya ishe masa ya ƙi, to wani an yanke masa hanzari. Da Allah ya kuna alal nasi hujja, to an yanke hanzari. Annabi ya zo maka, manzo ya zo maka, shikenan. Ya sa manzo Allah ce balligh anni walau aya, a isar. To kuna gani yanzu da iya samu waɗanda kaman shekarun baya ana ina jin ko Taraba ne, Taraba ko Adamawa ne ko akwai waɗansu ƙabila da aka samu a dokan jeji akan su ba san ma da Najeriya ba kwata-kwata, ba san akwai wata ƙasa Najeriya ba, ba su san da ma kuɗin Najeriya ba. Tun da aka haife su akan dutse suke, ba su taɓa sauka ba, ba su taɓa saduwa da wani ba. Suna farautar, suna cin naman su kenan, su ba san ma da iyaye da kaka da kakanni, ba su labarin wani addini ba, kai yaran su ma ba mai jin yaran su, a cikin jeji suke. To kaga wannan Allah da rahamarsa ba da musu azaba ba, saboda sako bai ishe musu ba. Allah adali ne, baya kama mutum da azaba sai in an sai Allah ke wa in min ummatin illa khala fiha nazir. Allah ce babu wata al'umma face a cikin ta akwai an samu an aika mata manzo. Kowace al'umma ya dai ta kafirci, amma a ce ba aika musu wani annabi ba, kawai kama su da azaba, wallahi Allah baya haka. Allah adali ne, cikakken adali. Haka duk aikin da mutum yayi na can ba an ce za a yana nan namba namba ba, to haka nan ma aikinka na alheri shi ma an kidanya serially. Ranan kaza ka gina masallaci, ko ka taimaka aikin masallaci, ko ka gina makaranta, ko ka yi sadaka, ko ka yi zakka, ko ka yi haji, ko ka yi umra, ko ka yi tahajjudi, ko ka yi jihadi, ko ka sada zumunta, duk abin da ka yi na alheri an rubuta, kuma shine za a auna a ga balance ɗinsa da mai kyau da mummuna. In mummuna ya rinjaye, wuta; in kyakkyawa ya rinjaye, aljanna. Ka duba adalci. In kuma ka zama kal da kal, kal da kal, to sai a rafi kuma wata ganuwa ne tsakanin aljanna da wuta. Anan za a saka su, wani gini ne. In sun dubi 'yan wuta, ci kai Allah ya tsare mu. In sun dubi aljanna, ci ku dan san mana mana ɗan ruwanku. To amma Allah da rahamansa a ƙarshe Za su shiga aljanna. Ƙarshe za su shiga. Za su shiga da rahamar Allah. To mu kan muna son ɗiban farko. Ba ruwanmu da zuwa wani makalewa a rafi. A ɗiban farko. Muna bayan manzon Allah. Yana gaba yana mana jagora. Sai ina? Ka je ka bi bayan Tijjani ko Inyasi, je ka bi bayansa. Mu dai kan bayan manzon Allah ishe mu wallahi. Kun san ni na sha faɗa na ce wallahi ko ma'aifiya na ko babana an da su yi ceto, to ba ni san nasu, na manzon Allah nake so. Ni kan haka ne, kai ba kai dan nan kai ma haka. To ga mai garanti, ga mai tabbas. A muka muna bayan manzon Allah wallahi. Ya ɗebe mu. Amma duk wani mai katuwar riga ya riƙe rigarsa. Amma mu bai da su mogalin ba. Su mogalin wai Allah da yi su mogalin da mala'iku duk a ɗebe a ɗebe a jiwa na kaiwa. Mala'iku suna kallo. Waɗannan mutane, waɗannan mutane. A'a, mu kam kiri da kiri ana kallo, insha Allah ba mu Allah dai kai mu. Kuma dama manzo Allah ya faɗa ce shine farkon wadda za a buɗe masa aljanna ya shiga. Dai zai buga ƙofar aljanna a ce wane ne, ce Muhammadu ne. Sai mala'ikan da yake tsaron aljanna ce bika umirtu. Dama an ce karin buɗe ma kowa sai kai. To manzon Allah yana shiga sai mu biyo baya. Allah ji kan kala rawi. Ya ce ran tashin kiyama za a yi kiran suna. Ya ce Nasiru, kun san Nasiru da yake nabi? Kabara. Ya ce zai zo kofan aljanna, a yi ta kira, a yi ta kira. Rai kuwa mala'ika yana kira, wane eh shiga aljanna, wane shiga aljanna. Sai an gama tsaf, sai Nasiru bai ji sunansa ba. Sai a ce je ka wajen wuta, je ka ƙofar wuta a kira. Ta amma ya masa adalci. Ya ce can ma da aka je aka kira, aka kira, ba ga sunansa ba a wuta. Sai mala'ikan wuta ya ce koma wajen aljanna a sake kira. Da aka koma da mala'ika ya duba ya duba, sai ga sunansa ɗan ɗin, saura kaɗan ya goge, ɗan ɗin. Ɗan ƙanƙani, saura kaɗan ya goge. Aka ce to shiga. Ya tsallake rijiya da baya. Ai ka ga masa adalci ko? Inda an shiga ai ta yi. Baka ji manzo Allah ce ba? Na ƙarshen shiga aljanna, na ƙarshen shiga aljanna tan sha kiyama, gidansa ya fi duniya ninki nawa? 10. Duniya fa gaba ɗaya fa shine wai shine mafi kankancin gida a aljanna. To ya fi duniya sau 10. To ina kace wanda kuma suke wajen firdausi? Wannan abu Allah ka ba mu aljanna. Allah ka ba mu aljanna. Kalla inna kitabal abrari lafi illiyin. Allah ya ce a'aha, lalle littafin file na mutanen kirki, al-abrar jam'u bir, mutanen kirki, Allah ka sa mu a cikin su. Su kan file ɗin su in aka cicciɓa sai illiyin. Zaka ji mai illiyin ɗin. Me aka cicciɓa sai can. Allah ce wa ma adraka ma illiyun, kai mai sauraro me ya sanar da kai wannan abin da ke ce masa illiyun, me ya sanar da kai? Sai ce kitabun marqum, file ne wadda aka yi masa namba namba, aka je aka tanada shi aka ajiye shi. Namba serially, aikin da kai na alheri an yi masa namba, an yi nambarin ɗinsa, kamar yadda laifuffukan mutane su ma can an yi nambarin ɗinsa, an kai inda za a ajiye. Sai Allah ya ce to innal abrara lafi na'im. To karanta, karanta, to karanta.
يشهده المقربون إن الأبرار لفي نعيم.
Yashhaduhul muqarrabun. Mala'iku da sauran makusantan Allah suna halattan wannan littafi ko suna ba da shaida a kansa. Allah ka sa mu ma haka ne. Eh, Allah ka sa. Sai ce me? Innal abrara lafi na'im. To tunda littafin su aikin su yayi kyawu har an yi stamp an ba da shaida a kansu an tabbatar. To me ya rage? Sai aljanna. Suna cikin ni'ima, don aljanna ni'ima ce. Aljanna ni'ima ce, Allah ya ba mu.
على الأرائك ينظرون.
Alal ara'iki suna kan gadaje. Gadaje na aljanna yanzu ruwan kuma suna kallon komai daga gadajensu. Komai suke so suna kallo a ciki. Kamar yanzu a ce gidanka yana sama ne. Ai ya ma fi haka ma. Kana sama ma akwai abin da ba za ka gani ba. Amma can fa sai dai wanda ya gani. Ta'arifu fi wujuhihim.
تعرف في وجوههم نضرة النعيم.
Daga kaga fiskar su kawai ka gani ni'ima, ba sai an tambaye ka ba. Ai ko a duniya an ka ga mai jin daɗi da ka gane ai ko? Da talaka wanda kullum yake fama da magi, da wanda ya nashe nashe a cikin dukiyar gwamnati. Idan aka zo cin abincin ma sabi wa sabi ne, sai abin da ka ga dama. Ga farfesun kifi, ga na kaza, ga na rago, ga na akuya, ga na kaza, ga na kaza, ga na kaza. Sai wanda ya maka better diet. To kaga zai wahala kai wata rana abinci ɗaya ma da wahala ka samu. Zai wahala. Ka san ni'iman ku ba ɗaya ba ne. To haka na aljanna. Aljanna kowa sarki ne, kowa ni'ima yake ciki. Daga kaga fuskar sa kawai ba tambaya, kai kaga ni'ima. Ba sai kai tambaya ba. Na'am.
يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون ومزاجه من تسنيم عينا يشرب بها المقربون. إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون وإذا مروا بهم يتغامزون وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين.
Waɗannan 'yan aljanna Allah ce yusqawna min rahiqin maktum ay min sharabin khalisin masunin. Za su sha abin sha tsabtacecce wadda rufaffe datti bai shiga cikinsa, ƙura ba ta shiga cikinsa, ba wani abu wadda yake ko jarasim na cuta da zai shiga cikinsa. Sai sa abincin aljanna bai sa cuta. Bambancin su na duniya. Na duniya ka iya samu abinci mai tsafta mai kyau, amma ƙwayan cuta su iya taso a iska su zo su shiga kuma ka ɗauki cutan kawai ka ji cikinka ya ɓaci kana gudawa. Jarasim, bacteria sun zo sun shiga. Amma na aljanna fa rahiqin maktum, a rufe ki kirif, ba wata ƙura ko wani cuta da za ta taso ta shiga masa. Sai sa ba cuta a aljanna, ba rashin lafiya. Abinda zai sa cutan babu shi, abinda zai sa rashin lafiyan babu shi, mutuwan kuma babu ita. Rayuwa ce kawai abadul abadi. Kun ga sai mu tashi mai ta aiki ko? Ma ita wannan duniyan ga ta nan wadda shike rayuwar ta takaitacciya ne, amma muna ta aiki. Muna ta aiki don neman ta. Ina ka fito? Neman duniya. Ina za ka je? Neman duniya. Wani har ma wajen neman duniya zai mutu. Nawa suka mutu hanyar neman duniya? Da yawa. Ba kuma same ta ba. To yau da wahalar nan da muke na neman duniya, da lahira muke nema, ka da mun ci daɗi. Allah da mun ci daɗi. Kai aƙalla ma dai da ce a samu ma ko 50-50 ma dai. 50 duniya, 50 lahira. Ya zama walatansa nasibaka minar duniya. Tama wallahi da yawa waɗansunmu, da yawa 80 ko 90% na rayuwarsu wallahi duniya suke nema. Kai a cikin musulmi ma akwai wadda sallah ma baya yi fa. Wallahi akwai wanda ba sa sallah. To ai wanda baya sallah bai da wani alƙawari tsakaninsa da Allah, Allah ya sa shi aljanna. Dan tsakanin musulmi da kafiri sallah, wanda ya bar sallah ya kafirta. Al-ahadu allazi bainana wa bainahum as-salatu wa man tarakaha faqad kafara. Haka manzo Allah ya faɗa. Ya sake cewa bainar rajuli wa shirki wal kufur tarku salat. Shamakin da ke tsakanin mutum da kafirci shine sallah. Daga ya bari ya zama shirki, ya zama kafiri. Sai sa Abdullahi Mas'ud, Allah ya kara masa yarda, ya ce a zamanin manzon Allah ba wani aikin da muke ganin rashin yin sa kafirci ne ƙarara sai sallah, sai sallah. Amma da mutum bai yi azumi ba, ba a saurin kafirta shi. Wanda bai yi zakka ba, ba a saurin kafirta shi. Wanda bai aikin hajji ba, ba a saurin kafirta shi. Saboda me? Akwai dalili. Zakka ta yi kana da kuɗin bayarwa ba a sani ba, ba a sani ba, za ka iya ɓoyewa. Haka nan haji, zai yi ka mallaki kuɗin aikin haji, ba wanda ya sani. To wa dai ka fita ka balle a ce ka yi musu. An gane wannan? Haka nan azumi, za ka iya cewa kana yi, ka shiga ɗaki ka sha ruwa abunka, ka shiga bayan gida ka sha ruwa abunka. Sai yasa Abdullahi Mas'ud ya ce waɗannan ba a kafirta mutane, amma sallah a bace wanda ake a fili, daga an gaba kai to an san kafiri ne kawai. To kana makwabcin mu ba ma ganin ka a masallaci, ko mu ce kai kafiri ne ko mu ce kai dan shi'a ne, kuma duk tafiyar. To me ka gani? To yanzu nan ai alaƙar musulmi da musulmi ma da yake haɗa mu yau da kullum menene kan ne? Wallahi sallah ce, sallah ce. Amma in ba sallah ba, kusan duk al'amura da kai a gidanka, azumi da kai a gidanka, hajji da ka tayi ka je ba a nan ba masallaci da ka yi ba, zakka ba masallaci da ka cire ba. Ashe babban alaƙa tsakanin musulmi shine sallah. Sai sa zamanin sahabbai ba ga mutum yana zuwa masallaci ba sai a riƙa tuhuma, me ya faru, lafiya kuwa? Yayi tafiya ne, bai da lafiya ne? Kai har ma mutum bai da lafiya za a samu mutane biyu, wani ya kama kafaɗarsa na dama, wani na hagu, a jawo shi ki a zuwa sashi a sahun gaba ya sallah, in ya sallah kuma a mai da shi. Haka sahabbai suke saboda mai muhimmancin sallah. Sai ta Abdullahi Mas'ud ya sake cewa, ya ce a zamanin manzo Allah ba wanda yake kin zuwa jam'i masallaci sai munafiki, tacaccen munafiki shine bai zuwa jam'i, shine bai zuwa jam'i. Saboda sallah tana da muhimmanci a musulunci, tana da muhimmanci. Sai sa manzo Allah har sama je karɓo ta, amma azumi ba sama ya karɓo ba, zakka ba sama ya karɓo ba, haji ba sama ya karɓo ba, sallah ne kawai suka tafi a karɓo sallah wajen Allah, wajen Allah. Wai sun ce mun saba masa waje, mu muka saba masa? Ga Sahih Buhari ka karanta mana. Duk ƙofar da aka je sai an sun buga a ce shin hal bu'isa ilayhi? Qala na'am. Shin an aiko shi ne? Ya ce eh, da mala'ika ba suke tafiya ba har aka je sama ta bakwai. Mala'ika Jibril ya ce to mu nan iya nan aka yi mana iyaka, kai i gaba, mu kan daga nan ne. Ya je karɓo sallah. To amma yau in ka samu wani miji ya ce maka ai Allah baya sama. Har wani malami a garin ya ce wai wanda ya ce Allah yana sama wai kafiri ne. Dan Allah wannan waye kafirta? Da Allah ga shi a nan ya ma mutu, Allah ya mutu. Na taɓa tashi daga nan na ce za mu yi muƙabala da shi, ɗan masu tambayoyi. Ya ce shi ba zai zo nan ba, ni in je ni can. Sai masa to in na zo ba matsala? Sai bai ce bai bani amsa ba. To sai muka yi kundin bala sai muka ce, ka sa abin mamaki? Wallahi tallahi bai fito ba, wallahi bai fito ba, wallahi bai fito ba, wallahi har ya mutu bai da muka tattauna ba. Ya tafi da son zuciyarsa, kuma zai je Allah ya tambaye shi. Wallahi son zuciyarsa. Allah ya sauwaka, Allah ya tsare. Saboda kan Allah a sama yake, kuma shi ya ce yana sama, ba mu muka faɗa ba. Yawwa, mala'iku ma sun ɗauki aikin mutane ina suke kaiwa? Sama. Qur'ani aka ce an saukar da shi, sauka daga ina ne? Daga ƙasa ne zuwa sama? In aka ce sauka, inna anzalnahu aka ce fi lailatul qadar, an saukar. Sauka daga ƙasa ne zuwa sama ko daga sama zuwa ƙasa?
Wallahi duk ayoyin Qur'ani suna nuna Allah yana sama. Ruwa ma Allah ce mun saukar, ko ba haka ba ne? Arziki ba ce mun saukar. Kuma ran tashin kiyama Allah ce zai sauko daga sama. Waja'a rabbuka wal malaku saffan saffan. Yace ilayhi yas'adul kalimu tayyib wal amalu salih yarfa'u. Ayoyin Qur'ani gaba kai wallahi Fir'auna ya yadda Allah yana sama. Haka imanin Fir'auna ya fi na waɗannan zindiƙan. To in bai yadda ba, me yasa ya ce ministansa na ayyuka ya gina masa bene dai je hango ya dubo Allah? Saboda Annabi Musa ya ce masa Allah yana sama. Har ya ce a gina masa ya je gano Allah. Karanta bari ku je.
وقال فرعون يا أيها الملأ ما وقال فرعون يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ الأسباب أسباب السماوات فأطلع إلى إله موسى وإني لأظنه كاذبا.
Ya Hamana. Kaji ko asbab asbab kaji azunnuhu kazib. To kaji.
وكذلك زين لفرعون سوء عمله وصد عن السبيل وما كيد فرعون إلا في تباب.
Na'am. Jazakallahu khairan. Fir'auna ya gaya wa ministansa na ayyuka shine Hamana. Duk a majalisar Fir'auna ba mai ilimi kamar shi. Hamana. Duk batar wanda aka yi da cutar da Banu Isra'ila da Hamana aka yi, malami ne. Sai za ka ba shi duk wani aiki a hannunsa yake. Special duty shine minista. Da aka yi Fir'auna ya ce ya Hamana ka gina mun bene dogo hawan hawa zan hau. La'alli attali'u ila ilahi Musa. Ko dan ga Allah Annabi Musa ɗin da yake bauta. Tunda Musa ya ce masa Allah yana sama. To Fir'auna ya ce wa innu la'azunnuhu kaziba, ya ce ina zaton Annabi Musa ƙarya yake da ya ce Allah yana sama. Da haka dai je gano. To don Allah Fir'auna yadda Allah yana sama, Kiristoci ma duk sun yadda wallahi Allah yana sama. Yasa ake ce uba na sama. Amma yau ga musulmi mai aqidan musulunci yana ƙaryata wannan. Wallahi duk wanda bai samu malamin sunna ya karantar da shi ba, wallahi asara a duniya. Wallahi malaman bid'a batarwa suke, su ƙaryata Qur'ani, su ƙaryata hadisi, su ƙaryata manzon Allah, su ƙaryata magabata, abin da suke ta yi kenan wallahi. Su dinga tawili. Wai ka samu da suke cewa wai in kace Allah yana sama, wai ai ka sama masa guri. To mu muka sama masa? Mu muka faɗa? Mu mun san da ra'ayi mu ce Allah yana sama mun isa? To ku da kuka ce na ku da kuke gina ɗaki ake ganin Allah fa tarbiyya da sama da ɗaki. Wata ‘yan bidiya ba su da adalci. Kamar mutum ne ya ce wanda ya mutu a masallaci da sallan asubahi, sallar take munafukai wahala, sallan da mala'iku ma suna halatta, shine limami, karatun Qur'ani yake yi, yana sujjada aka harbe shi da zalunci aka kashe shi, kace bai shahada ba. Wanda ya mutu a wajen rawan banjo ana kiran Inyasi, ana kiran Tijjani, kace yayi shahada. Wallahi talabar suka faɗa kenan. Hatta Sunusi Khalifa tsohon sarki mai ko da aka kore shi a Kano nan da ya je na ga bidiyo din ya ce sun yi shahada. Kai hudugun dan bid'a na makilas ina ga kujera na gana sai ya ce dabban da ta mutu a wurin ma ta yi shahada. Yace ko kafiri ne ma a wani wajen maulidi ya ce ya shahada, gashi nan ku gani. Allah yanzu wannan suna da adalci mutanen nan. Mutumin da ya taso daga karatun Sahih Buhari aka harbe shi Albani, kuka ce bai yi shahada ba. Amma wanda ya mutu haduwan mata da maza kuka ce ya yi shahada. Don Allah wannan mutanen suna da adalci? Ya za mu yi tsammanin waɗannan mutane su mana adalci ‘yan ɗariƙu? Ta yaya za su mana adalci? Sai yasa nake ganin nake Allah wadai da Ahlus sunnan da har yake maja da su. Wai Ahlus sunna yi maja da ‘yan ɗariƙu. Maja! Kai malaman wancan gari kun ba mu mamaki. Allah kun ba mu kunya. Ɗan bid'a mai bautan Shehu kai maja da shi, har majanta ba za ka iya mayar masa da raddi ba, har majanta kai ma ta ɓargarar da kuka ba za ku iya magana a kai ba don ku rufa musu asiri. Tir wallahi, tir wallahi, tir da irin wannan Wannan tunani. Ya za su yi mana adalci mutanen nan? Ai mu ma muka ci su mana adalci, mu ma gaskiya mun yaudari kanmu. Allah, mun yaudari kanmu. Mun yaudari kanmu. Allah ya sauwaka. Allah ya sauwaka. Yasqawna min rahiqin makhtum. Eh, sai ce me? Khitamuhu misk. Kaji. Allah sake cewa marfinsa, marfin kawai kanshi yake yi. Kanshin abun sha din, marfin. Abun shan kanshi, marfin kanshi, abin da aka saka shi container din ko kuma mu ce waya din shi ma kanshi. A nan za ka iya samun abin da kake so ka ji kuma yana wari ya canja. Warin sai ya sa ka ji baka sha'awarsa, amma can kanshi kake. Kanshi din kuma wanda ranka yake so. Aljanna kenan. Yace kai wa mizajuhu min tasnim. Wa fi zalika to kaji da aka faɗi wannan garaɓasa, aka faɗi wannan dina, aka faɗi wannan danasha, aka ce to in da ku yi gasa ga wurin gasa. Wa fi zalika. To amma yanzu dan Allah yau me muke gasa a kai? Don Allah ku ji tsoron Allah, musulmi me suke gasa a kai? Ba ma kafirai ba fa, musulmi me suke gasa a kai? Wallahi duniya ce. Wannan yayi gida iri kaza sai na yi irinsa. Wannan yayi mota iri kaza sai na yi. Wannan yayi shaguna kaza sai na yi. Wannan ya auri mata kaza sai na yi. Wallahi gasan mutane kenan. Gasan mutane kenan. Yanzu dubi, wato ka dubi hatta rayuwar magabatanmu ya sha bamban da namu. Manzala da yayi wasiya masahabbai da Uwaisul Qarni, ya ce in kun Allah sa kun haɗu da shi ku roƙe shi ya muku addu'a. Uwaisul Qarni ba a Madina yake, bai taɓa ganin manzon Allah ba fa, ya kamata ku sani tabi'i ne, bai taɓa ganin manzon Allah ba. Har manzon Allah ya mutu bai ma zo Madina ba. Allah na bai wansa yanda ya ga dama. A Yaman yake fa, ka duba tsakanin Yaman da Madina. Manzala da ke ana masa wahayi tsakanin Yaman da Madina, ka duba nisan tafiya din, ba fa Makka ba. Ai Makka ta fi kusa da Yaman. Daga Makka kawai zuwa Madina a mota ma ko mun gunta kai tafiyan wajen awa 4 ko 5. To balle ka ce kana so ka je Yaman. Manzala ya ba da labarin sai ya ce in ya zo ku neme muku addu'a. Amma bai ba da labarin zuwan Tijjani ba wallahi. Wallahi bai bayar ba. An ya bara kawo hadisin mana. A kawo mana. Amma ya ba da labarin zuwan menene? Uwaisul Qarni. Umar duk wanda ya zo daga Madina Umar sai ya tambaye har tun rasuwar manzo Allah ya ce cikin akwai Uwaisul Qarni daga Yaman. Duk wanda ya zo daga Yaman in Umar ya ji ya zo sai a ce a zo masa da shi tun yana khalifa. Ya ce akwai Uwaisul Qarni, ya ce babu. Wata rana kawai sai ga Uwaisul Qarni. Dama manzo Allah ya faɗi siffofinsa cewa yana da mahaifiya, mahaifiyarsa tana raye lokacin da zai zo, yana kuma kiyo. Umar ya masa wanto kai ne Uwaisul Qarni? Eh. Mahaifiyanka tana raye? Eh. Kana kiyo? Duk da abin da manzo Allah ya faɗa. Yace to kamun addu'a, kai mun addu'a. Me Umar ya roƙa ne? Me ya roƙa? Addu'a din wace iri? Ai ya faɗa. Aljanna da shahada. Da kai ne ya kace ka roƙi kuɗi ko? Wallahi sahabbai su duk damuwarsu aljanna ne. Da faɗi tashinsu aljanna ne. Wannan duniya sun ɗauke ta a bar banza mushen jaki kamar da Malala ya kira ta. Malala ya kira duniya jifa, jifa to shine mushen jaki. Allah kamar Allah ya kira duniya. Amma mu yanzu duk damuwar mu, faɗi da tashin mu, da 'yan siyasan mu, da sarakunan mu, kowa duniya yake nema. Kuma gashi duniyan bata da daɗi. Ga wani alamun tashin kiyama da manzo Allah ya faɗa shi ke aukuwa. Kun san shi? Sudden death, mautul fuj'a, mutuwan da babu shiri. Sai ku rabu da mutum kawai gaji ya mutu. Wala alamun tashin kiyama ne. Kana rabuwa da mutum sai ka riƙa mamaki wai shine ma mutu. Wala alamun tashin kiyama ne ta yi kusa. Mutuwa ba shiri, ba tanadi, ba balle ma kai istighfari ko dan bashin da ake bin kai ƙoƙari ka biya, ko wanda ka zaga ba da haƙƙinsa ba ka nemi ya yafe maka, ko ka samu kai, babu. Alamun tashin kiyama ne irin wannan. Yawa. Sai sa mautul fuji'a takan zama alheri ga mumini, Amma sharri ne ga fasiki, ko da musulmi ne kuwa. Ta ina take zama alheri ga mumini? Dama shi ever ready, ever ready, yana cikin shiri. Kawai ta ɗauke shi ya huta da wannan damuwar duniya. Amma shi fajiri ko musibar bai shirya ba. Baya cikin ajandarsa ma mutuwa. Kawai shi yana jira shekara 4 ta zo zai contest, zai sake tsayawa gwamna ko zai nemi shugaban ƙasa. Iya kasa tunani kenan, baya ma kawo mutuwa balle kwanciyar kabari. Wallahi yawancin 'yan siyasa ma haka suke. Yanzu haka nan sun fara planning ɗin 2007, 2027, yawa 2027 sun fara planning shige da fice. Amma kwanciyar kabari ka wala ba su tunani ko ba sa tanadin sa, ba su shirya masa komai ba, ba sa ma kawo mutuwar. Ha ba rashin lafiya da ake ana ba su rashin lafiya mutum ba su rashin lafiya ka yana dan taba su daga lokaci zuwa lokaci. Amma dai wallahi mutuwa ba ta cikin tunanin yawancin mutane. Sai yasa wata rana kawai kaga mutum ya wayi gari ga itacen kabari ya masa kawai shikenan. Sai tambaya kawai, man rabbuka, ma dinuka, man nabiyuka, tambaya uku ne. Wa kake bauta? Waye Allah ka kake bautawa? Me addininka? Waye annabinka? Wannan mutumin da aka aiko muku, me zaka ce da shi? Wanda ya mutu a hayaniya ba zai iya ce ma manzon Allah ba ne. Sai dai ha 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 ha. Nan tambaye shi me addinin ka, shi ma ha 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 ne ce. Man rabuka, shi ma ha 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 ha, ba zai iya ba da amsa ba. Shikenan ya shiga uku kenan kuma. Ya shiga uku. Allah ka tsare mu. Allah ka tsare mu. Malam ci gaba.
وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين.
Yawa to na bai kawo ba. Yawwa. An yi tsallake ko? Can ba to mu koma bayan da muka tsallaka. Yawwa to
ومزاجه من تسنيم عينا يشرب.
Cuɗanya mahaɗi lebo ɗin, flavor ɗin na abun sha ɗin shi kansa ƙanshi yake yi. An gane? Abun shan ɗayan aljanna, flavor abubuwan da ake haɗe shi kansa ƙanshi yake yi. Sai ce mai ni gaba? Ainihin ya sharabu bihal muqarrabu. Akwai ruwa ne da yake ɓuɓɓuga, spring water daga ƙasa, wadda duk mutanen kirki makusata Allah shi suke sha, ba gurɓacecce ba. Tacaccen ruwa ne mai tsafta wadda ba ƙazanta tare da shi, ba cuta tare da shi. Amma mu yanzu kaga ɗan ruwan da muke so mu sha sai an je can an sa irin su wani calcium, su polaroid, ga su nan dai abubuwa an yi ta da an tace. Amma duk da haka wala da ka samu akwai jarasim a ciki. A ta ɗaukar cutar typhoid a sha daga ruwa gashi nan, saboda bai tatuwa. Ga kuma na ha'inci ma da ake yi. Idan kwantitin da ake buƙata za a saya a samu ruwan, to sai a rage kwantiti ɗin don a samu raran mai raran kuɗi. Wallahi mai yin haka ya shiga uku ya je wurin Allah. Wato kai ka yarda mutane su kamu da cututtuka don kai ka samu riba mai yawa ko? In za a sayi, in za a sa buhu 10 sai a sa buhu 5, ka cinye kuɗin buhu 5 ko? In da a sa buhu 20 ka kawo 10 ko 15 ka cire sauran ko? Wato kai rayuwanka ta sani, ka sani ba ruwanka. Wallahi mutane mu ji tsoron Allah. Wallahi duk wanda ya ci kuɗin al'umma in tashin kiyama ya shiga uku. Gara ku ka ci kuɗi na individually kan ka ci kuɗin al'umma. Dan yanzu ka ci kuɗi na za ka yi roƙa in yafe maka, ka san ni. Ko ban yafe maka ba, to ni kaɗai da ka ci kuɗi na, ni ne ran tashin kiyama da ka biya ni ɗayan biyu. Ko da kyawun ayyukanka a ɗauka a bani. In kuma baka da kyawun ayyuka sai a ɗauki mummunan aiki na a rage mini, sai a saka maka don ka tafi wuta. To yanzu aka ce ba ma mutanen Bauchi ba, ba jihar Bauchi ba, ka ɗauka mutanen masallacin nan kawai yanzu. A ce ka ɗauki kuɗin gwamnati, kowa yana da haƙƙi ran tashin kiyama zai nema. To Allah ya da ka yi.
A ce yanzu da a ɗauki aikinka a raba mana, ko a ɗauki laifuffukanmu duka nan a ɗora maka, ya da kai ka je aljanna? Wallahi da mai hankali ba zai taɓa ɗaukar naira ɗaya na gwamnati ba. Wallahi mai hankali. Kai yana daga cikin ma zaluncin da idan mutum ya yi ba gafara, ko ya yi addu'a ko ya yi istighfari, sai ya dawo da shi. Mai Allah ya ce wa man yaglul, ka tuna?
وما كان لنبي أن يغل ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Ka ji ko? Allahu akbar. Yayi malam. Sai Allah ce wa ma kana linabiyin an yaglul. Allah ya ce bai dace ma annabi bai saci dukiyar al'umma. Abinda bai dace da annabi ba kai ya dace da kai? Tsakani da Allah. To wannan take sai Allah ce wa man yaglul, duk wanda ya saci dukiyar al'umma ya tafi ma galla yau mai kiyama, abin da ya ɗauka sai ya zo da shi. Istighfari ba zai kankare ba. Duk abin da kai ka zo da shi kawai. To ya da kai ka zo da shi? Eh? Zuwa umra? Aikin haji? Ba kai kuwa. A ba kai kuwa. Ka ɗauki duki al'umma ka je umra ta kankare maka, ko ka je haji, ko ka tara malamai ka ba da shanu a yanka su ce? Wallahi sai ka zo da shi. Wannan ittibaka abin da malamai suka faɗa kenan. Dogarin su wannan aya. In dai ka saci naira ɗaya na al'umma, wallahi sai ka zo da shi. Domin da Allah ka yi wa laifi, in ka istighfari zai gafarta maka. To wannan fa haƙƙin al'umma ne. Shi matsalar satan dukiyar al'umma shine da kuɗin al'umma na akan sayi magani na asibiti, haka ne? To in ka saci kuɗin ba sai maganin nan ba, ka san adadin wanda su mutu? Kamar fa kisan kai kai. Da kuɗin al'umma nan za a yi gyaran hanya don kada a yi accident, a gyara hanya ta gyaru. To sai ka saci kuɗin ba samu hanyar ba a gyara ba, aka zo aka yi accident aka mutu, waye sanadi? Ruwan da za a sha mai lafiya a sai magani a saka, shi ka sace. Mutane suka dinga kamuwa da cututtuka, wa zama sanadiyar mutuwansu? Shi. Kun ga sharrin satan dukiyar al'umma? Sai sa ƙasar China idan mutum saci dukiyar al'umma kisa ne kawai, domin suna ɗauka shi ma kisa yake yi, aka kashe al'umma yake, shi ma ya kashe shi. Kaga dai ba musulmi ba ne, wala kisa suke yi, kisa suke yi a bainin jama'a kuma. Kaga dai kafirai ne. Amma kai a matsayinka na musulmi kana sallah, ka zo ka saci dukiyar al'umma ka kai ta ina? Marayu suna kuka, tsofaffi na kuka, mata na kuka, kutare na kuka, makafi na kuka, disables duka suna kuka. Ka ɗabi dukiyarsu, ka ce za ka yi sallah? Sallah ta kankare maka laifin? Ko akwai haƙƙinsu? Wani yana gidan haya, an takura masa. Wani bai da lafiya sai ya san inhaler ya sheƙa kafin ya samu ya yi bacci. Wani da yasa tana asibiti da mata aiki ba kuɗi, ga haƙƙinsa kuma ba a biya shi ba. Malam, an ji ana ayyukan da ba shine damuwar mutane ba. Ko shine damuwar mutane? Ina ruwanka da gyara gidan gwamnati? A yi bukka, gwamna ya zauna cikin bukka ta ciyawa, ya yi maka aiki, wallahi ya fi a maka ai bene 1000 ya shiga. Bukka ba ta ciyawa, kai me kake so? Aiki, ba kyale-kyale ba. Eh, me kace masa? Kuma naka aka zaɓe shi. Duk 'yan siyasa naka aka zaɓe su. Sai za ake ce duk wani ɗan siyasa ya ji tsoron Allah. In za ka yi aiki, ka yi aikin da mutane suke buƙata.
Priority. Yanzu gyara gidan sarakuna da ake yi, kai me zai amfane ka? Ni me zai amfane ni? Da Allah damuwa na ne? Balle ma gidan sarakuna ba a gyare yake. Da Allah yanzu damuwanka ne? A ɗabi kuɗinka a gyara gidan sarakuna na gargajiya? To duk laifin malamai ne. Ka ganin ka ga laifin 'yan siyasa, ka ga laifin malamai. Laifin malamai ne. Sun ja baki sun yi shiru, ana ɓarna ba sa magana. Kowa yana tsoro. Kowa yana tsoro ɗan abin da yake ganin zai samu bukar ya samu. Sun ja baki sun yi shiru, shine matsala. Malama kana ta gani. Abin tausayi. Pension board. To, kai da kake da miliyan 7 ko miliyan 4 ko miliyan 5 ko miliyan 9, kana sa ran a baka wannan kuɗi a dunkule, ka je ka ɗan yi sana'anka, ka ɗan sayi gidanka, ka ɗan buɗe shagonka, an zo ana baka 100,000. Lala, 100,000 nan ana baka ita, me za ta maka? Wallahi, wallahi ku ji tsoron Allah, wallahi ku ji tsoron Allah, wallahi ku ji tsoron Allah. Mu mun gaya muku gaskiya, wallahi ku ji tsoron Allah. Malam Sagiru, ba kai kake mun taɗi ba ne? Wani da ɗan fansho ne ko ɗan menene? Gratuity ne ko gratuity ne ko? Shi yake mun taɗi. Da ya faɗi ya mutu, me ya faru? Kan rawun ɗinsa, ka san cewa rawun rawun ne, sai lokacin ka ya zo a baka. An yi list ne. First come, first serve. Haka ne? To shi in mai ba ruwa na sake? Miliyan 4 yake bi. Ya zo. Shi a ai kafin nuna kamar taɗi kamar cewa akwai bashi da ake bin sa. Akwai basuka da ake bin sa. Ya yi alkawari in aka bashi wannan kuɗi zai biya. Ga kuɗin haya bai biya ba. Ya ce in aka bashi zai biya. Shikenan. Kuma lokacin bashi ton ɗinsa ya zo nasa ne, sai ya tafi ma'aikatan biyan kuɗi. Sai galis 300,000 aka rubuta. Shikenan sai yubshe ya faɗi, shikenan ya mutu. Sai mutuwa. To 300,000 nan bashi zai biya, haya zai biya, abin da zai ci ne zai saya masara ko shinkafa, Allah zai faɗi sai mutuwa. Jini ya ɗebe shi. Da masu bashi ya ce ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, an yi kusan biya, ina kan layi, to ga biya ɗin ga abin da ya fito, 300,000. Mai tsammanin sa miliyan 4. Ya ga 300,000 nan bashi zai biya, kuɗin haya zai biya, maganin yayansa zai biya, abinci zai saya, yuf shi kenan. Sai makabarta kuma. Kasan ɗan adam idan zuciyar nan tana da iyaka, akwai abin da ba ta iya ɗauka. Takan iya fashewa ma, ka san haka? Ƙwaƙwalwa ma takan buga, tana da iyaka, tana da limitation. In ya wuce abin da ka loda mata, yanzu za ka tafi lahira. Sai za ki ce ku riƙa ɗaukan abubuwa da sauƙi. Ku riƙa ɗaukan abubuwa da sauƙi. Ku riƙa ɗaukan abubuwa da sauƙi. Allah ya sauka. So gaskiya wajibin shugabanni ne su dubi me priority, me buƙatan mutane, me yafi a aiwatar musu. Kada mutum ya yi wani abun da shi don ya samu wani amfani a ciki, wadda mutane ba shi ne buƙatarsu ba. Allah kada mutum ya yi haka. Wannan ina gaya muku ne la'alla ku je ku riƙe muƙami zuwa gaba. Ta yi ku riƙe muƙami. Don kar Allah ya baka muƙami ka ji tsoron Allah. Sani akwai hisabi. Hasibu anfusakum. Ka yau kanka hisabi, ba sai su Idris sun zo su maka hisabi akan mimbari ba. Eh mana, ka yau kanka hisabi. Ka ga me ka cancanta. Yawwa. Allah ya sabo. Malam lokaci yayi ko? Allah ya saka. Bismillah. Aya ta 27 ko? A da tara ko? Allah ya nuna mana.
Assalamu alaikum. Wannan wata takarda ce wai daga Kano.
Daga Kano?
Eh, suka ce wannan sun ji daɗin huɗubarka ta yau. Maki cewa ashe wannan irin karantarwa tana nan ana yi ta tun wajen shekara 30 da suka wuce.
Ba su sani ba.
Ba su sani ba. Ya ce suna har suka ya ce jin wannan ya ce sun yi fatan cewa malam akwai irinka a Kano.
Domin Kano ɓarna ta yi yawa kaca-kaca, ya ce ba mai yaƙarta. Yace malam, mun san cewa ka sha wahala har shekara 30 kana gwagwarmaya, har yanzu har aka zo ana kama ka, ana tsare ka akan tauhidi da neman haƙƙin jama'a. Ce to suna maka roƙon Allah, Allah ya kare ka gabanka da bayanka, kuma Allah ya sa a samu irinka a can Kano domin a rage ɓarnar da take can.
Allah, ina godiya da kyakkyawan zato da waɗannan bayan Allah daga Kano suka mun da kuma addu'a. Allah ya sa mu gama lafiya. Allah ya sa a samu irina da yawa a ko'ina wadda su riƙa faɗa da ɓarna, su jaddada addini, su yi faɗa da shirka da zalunci. Wallahi wani abin mamaki kuma akasin haka, akwai malaman ma da suke cewa wai irina masu karantarwa mu daina sa baki ma abin da ya shafi al'amarin gwamnati ko siyasa. Mu ja mu naɗe hannunmu, mu rufe bakinmu, kar mu ce komai, mu yi shiru. Haka suke buƙata. Wallahi. Amma sai dai abin da suka manta shine cewan musulunci komai yana da hannu a ciki. Musulunci ya zo da shugabanci, bai zo ba? To tunda musulunci ya zo da shugabanci, to dole a yi magana shugabanci kuma. Shugabanci nan ko kyakkyawa ko mummuna. An gane wannan? Ga wata takarda malam Sagiru hamsin da biyar take zai. Ko kyakkyawa ko mummuna. To amma su cewa suke wai mu ja baki mai shiru. Har aka samu wani arne wanda ba musulmi ba, cewa yake wai mai karantar da alola da tsarki da sallah mu tsaya a nan, kar ma mu yi magana kan addinin wasu, kar mu yi magana kan aƙida. Wato kenan a bassu su ci karansu ba babbaka. Ka san mai barna baya son a taɓa shi. To ai in ba masu karantarwa kan waɗannan abubuwa, duniya lalacewa da ta yi. Wala lalacewa da ta yi. In dai shugabanni 'yan siyasa da saura da abu su yi abin da suka ga dama, ta duniya ta lalace. Ka duba Allah da hikimansa, duk lokacin da zai tura wani annabi manzo, farko wurin ake tura shi ne shugabanni. Annabi Musa wurin aka tura shi? Fir'auna. Haka ne? Aka fara da Fir'auna kafin wa kenan? Talakawa. Saboda shugaba shi ana sa ran in ya gyaru al'umma za ta gyaru, in ya ɓaci al'umma da yawa ko ba duka ba za ta ɓaci. Sai samu lala lokacin da yake Madina ya dinga rubuta wasiƙa leta zuwa ga dukkan manyan shugabannin duniya. Ya rubuta na Farisa a lokacin, ya rubuta na Rum, ya rubuta Muƙauƙis na Masar. Shugabanni ke rubuta ma leta cewa ka musulunta ka kuɓuta, ka musulunta talakawanka su musulunta, ka samu lada biyu, ladan musuluntanka, ladan koyi da kai da talakawa.